Thank you very much.
Ah, haba, me kuma na godiya bayan na yi abin da zuciya na za ta yi? You know you're my actress. Ai ni ce mai godiya da ta yarda da hidimar da nake.
Duk da haka ya kamata miki godiya. Saboda irin ɗawainiya da kuma hidimar da kike. Yanzu dai na tabbatar da cewa hankalinki a kwance ke saboda kina da ganin tabbacin mafarkin da kike yi zai tabbata.
Amma na daina shi na dai dan wani lokaci ne. Domin zarar mun bar aiki sai na dinga fara gaba kada wata daga yarenka ya ƙwace min kai.
Wanda ke da abinki, babu wacce za ta ƙwace ni daga gare ki, Kamal.
How? Kana tunanin za mu yi wata ba mu abu ba? I hate that day. Domin zarar ka yi jiran aka za ka zo ka same ni ba ni da.
Za a yi haka ba. Kuma sai shiga.
Tun da ga al'amuran naku sai ci gaba suke, soyayya ku sai ƙara shakuwa suke da ke da yarinyar nan.
Wanda kai da abinka, magana da ya kamata mu yi da magana ka ko da to ka samu dai faru. Magana na ganin ba ta ba. Bari mu je gaba ɗaya, in mun aje ta sai mu tafi.
Ai nan gaba ma ba maganan nan ba, komai ma sai ka jingine, tun da gashi maganar ta kama ma kwata kwata ba mu yi ta ba.
Kamal, ya kamata a ce yanzu lokaci ya yi. Ka kai manzalin da za ka yi umarni a yi, ka kai manzalin da za ka yi umarni a bari. Abin da nake nufi, ya kamata a ce yanzu kana da family. Akwai wasu jama'a a ƙarƙashinka.
Haka ne, amma Umma, akwai 'yan shirye-shirye da tsare-tsare da nake yi. Saboda a zahirin gaskiya ba na so a ce na zo miki da wani abu wadda ra'ayinki ba zai daidaita da hakan ba. Yawwa, ina so in zo miki da abin da duk lokacin da na zo da shi ke da kanki za ki murna.
Baka bani amsar abin da na tambaye ka ba. Sai ka ce min ai ina da ita na samu, ko kuma mun shirya kyakkyawan magana, gaya miki ne ban yi ba, ko kuma ga 'yan malam wani.
Wato Umma, ki yi haƙuri, akwai shirye-shirye da nake yi ne ban kammala ba. Lokacin da na kammala shirye-shiryen zan bayyana miki komai da komai ki.
To Allah ya amsa. Allah ya sa a samu ta alkhairi abokiyar zama. A tsaya dai a kula dai da 'yar manya. Ma'ana manya ba wai 'yar babban gida ko masu kuɗi ba, a'a, 'yar dattijai masu dattako. Ai ka gane me nake nufi.
Ƙwarai.
To Allah ya taimake ka.
How do you expect that from? Ke ba ga wai shi daban ne a cikin su mutane?
Yeah, I know that. Kada ki ɗauke shi a matsayin wanda ba zai iya yaudaran ki ba.
Ni ko na gan aka yafi dacewa because I trust him.
Oh God. Chioma, kina da hankali fa. Because man is a man forever. Zai iya yaudare ki a kowane lokaci.
Yes, of course, friend. And love is love forever. And I have a chance of getting married to him because I love him.
Okay, ba dai Bahaushe ba ne?
100%.
Za ki zo za ki giya min a wata rana. Ina nan za ki giya min dai Bahaushe ne.
I know that, my friend.
Zan wuce, ana jira na, zan tafi.
Let me see you off.
Okay.
Za ka wuce? To, Allah ya tsare. Allah kiyaye hanya, sai ka dawo.
Amma.
Yawwa, Hajiya Halima za su dawo zo yau daga Lagos. Na san kana da sabgogi da yawa. Ka je ka ɗauko su a tasha.
Me za su zo yi?
Biki gidan su Shatima.
To.
Wallahi suna
Ki ga min tun wani ba in zauna cikin shiri?
Kai ne zafi. Ka yi haƙuri. Za su zo ita da Halima. Saboda haka ko da ka gani flashin, to sun iso. Don ka a tsaya ga ranan nan su je su ɓata lokaci a tasha. Dan Allah.
Har da Fati?
Har da Fati.
To ba da sai na dawo.
Ana kiyaye. Oyoyo, oyoyo, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Ya hanya?
Ni zan koma.
Ka koma? Sannun ku da zuwa. Sannu, a'a, tsaya. Zo ki kai musu kaya ɗaki masa. Sannu kun sha hanya. Zauna mana, ya zaki zauna a ƙasa? Kin sha wani lulluɓi sai ka ce wata mata aure. Me haka? A'a. Ina gajiya, ya gida? Lafiya lau, ya hanya? Na gajiya, ya gida? Lafiya lau, amma dai kun makara. Hala mota ce ta muku tsiya a hanya. To ku zubo mata abinci dai. Kun ji?
Kamal, shi aure kanki kansa arziki. Baya biɗar wani tarin dukiya ko wata wadata. Amma ga mai hankali shi ya san haka. Gaskiya ne kawai yake riƙe shi da amana.
Shi yasa ai ni kana bana so in yi wasa da magana aure na da ciwo.
Da na tabbata ciwo mata na san ka. Kuma za ku yi aure mai daraja wanda babu abin da zai iya raba shi sai mutuwa. Sai dan ko kai irin halin na kuna maza.
A'a, ba sai ka ce kai.
A to, dan na tabbata gaskiya yarinyar nan har ta musulunta iyayenta za su iya rabuwa da ita. Ka ko akwai matsala.
Ai yanzu ma a halin da ake ciki akwai tangarɗa da ake samu. Kawai dai abin da ya kamata shine a riƙa taya mu da addu'a. Allah ya sa a dace.
To ka gani abin da nake gaya mu dai kawai sai dai ka taimaka ka riƙe mana alƙawari. Kaga mun samu ta shiga addini.
Ba da
Kaga in kai haka ka shiga cikin waɗanda suka yi jihadi kamar yadda Allah ya bayani a cikin suratul Nisa'i aya ta 95.
Ba da zan ba mara
To Allah ya taimaka.
To,
Hajiya, Allah ya nufa na. Na cika miki alƙawari na zo na yi kwana ɗaya. Da haka yanzu za mu tafi wurin biki.
To, Allah ya sanya alkhairi. Allah sa kuma a watsa taro lafiya. Ai da ba dan ina babba kar in magana bi ba. Da na ce ku fasa tafiyan nan. To amma dai in an je gurin bikin nan aka gama dai hidima komai ya kamata dai mu yi wani. Tunda ba daga can za ku wuce ɗin ba.
Yawwa Ummi, ki sa a kawo min gurasar nan taku wanda ake faɗa na Kano mai daɗin nan.
Kar ki damu yar uwata, ba dai gurasa ba, zan sa a kawo miki na Jakara mai kyau.
Da gaske?
Da gaske.
To ɗaukan musu jakunkunan mu je mu rakiya. To Allah ya kai ku lafiya. A sha biki lafiya. Allah ya sanya alheri.
Sai mun yi waya.
An mata Allah sanya alheri.
Kawai za su ji da kyau da kyau. Mun gode.
Allah ya kiyaye.
Ba dai gurasa ba?
Sai kun dawo, yana waje yana ta jiran ku.
Ka san cewa ban gaya ma wani abu ba. Umma ta ce in fito da
Kai, haba da Allah.
Wallahi hana ma na gaya wa cewa kuma ta amince da.
To amma ka gaya Ummu kuwa?
In ba actually ban gaya mata ba dai, amma na san cewa in Allah da ai ba matsala.
To amma gaskiya kamata a ce ta san ta koda sau uku ne.
Haka ne, amma ina da wata hikima ne da nake da ita, abin da sake nan ban gaya mata ba.
Ta me fa?
Na fi so idan na kai ta gabanta ta sani lokacin.
To Allah ya taimaka. Bari mu fara addu'a tun daga yanzu.
Amin. Amin, amin.
Oh, my prince, har ka bani su.
Ko? You're my girl. Ki haƙuri. Kin ji ko?
Dan me ba zan yi baya ka bar ni ana mutane suna tun kallo na?
To saboda me suke kallon ki?
A? Dan kwalliya da na yi mana.
Yanzu kina fushi da ni kenan.
A ba, ai ba zan yi fushi da kai ba.
Well, albishirinki. I have good news for you. Na dan bata lokaci ne saboda na zauna da Umma muna an tattaunawa. Finally ta amince in yi aure. Ta ce in fito da yarinyar da zan aura, so get ready. Gobe zan ɗauke ki zan kai ki gurin ta. Gana da
Ka fito?
Eh, na shirya zan tafi.
To, Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare. To sai maganar surika ko? Yau za a kawo ta?
Yanzu ma. Ai kin san da ke yau Lahadi. Ba aiki zan je ba, so daga nan ma yanzu can zan je sai mu tafi tare da ita.
To.
Sai na dawo. Amma me kika tana da mata?
Ai ba abin da ka ga mace muna ta fama fa a kicin. Har gurasa yau sai tashi. Ga kilishi can. Ni da nake da babban bakuwa yau zan yi lancin surukata sabuwa kar a leda?
To shi ke. Bari sai in je sai mun dawo.
Eh, abin da zai zaka taho da su su ɗan drinks haka. Su ne sun mana kaɗan. Ya kamata a fita kunyar bakuwa. Ana kiyaye. Ki ɗauko wannan, ki kwashe waɗannan a gyaggyara wuri a sa turaren wuta ko ina. Yanzu ana kwashe wannan girkin shi ke. Kar ta zo ta ga su zo da wuri, kin san halin yayin ki da gaggawa. Kar su zo ƙara so ban fita kunya ba, ba a gama abinci ba. Eh, ki gyaggyara ko ina, ko ina ki gyaggyara. Je mu wanka a canza kaya.